Littafin Aƙidarmu kashi na 8. Tausayi ya bata ganin halin da yake ciki, buga mata bura yake yi har ya mata wani irin wawan bugu na ƙarshe yana kyarma sosai. Ta ƙara rungume shi, ya kuwa saki wani irin numfashi yana sakin ajiyar zuciya. Ta ji ya sakar mata ruwa cikin gindinta, ruwan daɗi ta ji ya gangara har cikinta. A hankali ta saki hawaye mai ɗumi ita ma sabida wani emotion feeling da bata taɓa ji ba a rayuwarta. Ta ji jikinta ya bada lokacin da ruwan ke shiga cikin jikinta. Kasa rungume shi ta yi sosai tare da ƙara sakin jikinta domin bawa ruwan damar gangarawa kowane sassa na jikinta. Idanuwanta a lumshe yana kanta tana shafa sumarsa. Hankalinta ne ya tashi jin ya daina motsi. Ta fara girgiza shi tana kiran sunansa, "Hayat, Hayat, please ka taimake ni ka tashi." Shiru shiru. Cikin mugun tashin hankali ta mirgina shi, ta tashi tana girgiza shi tana kuka, jijjiga shi tana yi tana kuka, "Don what Allah ka tashi, kai ne zuciyata, rayuwata, numfashina, please kar ka tafi ka bar ni, please ka tashi." Sosai take girgiza shi, shiru, bata ji numfashinsa ba. Ta ji babu numfashi, ta saki ƙara tana riƙe ƙirjinta. A farke inda su mama suka jiyo ta, ta saki ƙara tana riƙe ƙirjinta. Da sauri suka ƙaraso har gurin gadon suna riƙo ta. Tuni ta fisge drip ɗin hannunta, harshenta ya sarƙe, hannunta ɗaya na kan ƙirjinta nata, tana ta kuka ta ce, "Sosai ga numfashina tana sama-sama." Ta kasa furta komai. Mugun tashin hankali ya yi inda Goggo ta ɗauke ta kamar jaririya ta ce, "Salman, mu je asibiti." Shi ma a gigice ya juya, dama da mota yake. Sakar mata ruwa ya cikin gindinta, ruwan da ta ji ya gangara har ciki. A hankali ta saki hawaye mai ɗumi. Oh sorry. Kai ya kai yara yana dawowa gida sabida da wuri yake fita, sabida da zarar ta Ko da Tahir Anad family suka isa asibiti, aka taru ana ta miƙa musu gaisuwa, inda likitoci suka ba su report ɗin Hayat. Abu Nawwal wanda shine ɗa na farko a gun Tahir, sai mahaifin Hayat, shine ya kalli ɗan ƙaninsa wato Nur ya ce, "Ka duba mana." Nur ya amsa, ya duba, ya kalle su ya ce, "Baba, za mu wuce da shi ne kawai. Dr. Umar da Amjad da Dr. Clinton duk suna nan sun zo, so za mu ci gaba tare, ok?" Duk iyayensu suka ce nan suka rubuta transfer letter ɗin Hayat zuwa nasu asibitin, inda Abu Lahid ya ce, "Wai ina matarsa? Kuma mami ma an ce ta zo, duk ina suke?" Tsaki wani dattijo ya yi tsakaninsu ya ce, "Abu Halal, ka bar ni da Yasmin, zan yi maganinta. Ina raga mata sabida Hayat da Zainab, amma na lura ba ta da buri sai son raba mu da Hayat, wanda kuma ko ta ƙi ta so mu ne dai nasa ko a lahira ne. Ta je ta auro masa wata jaririyar yarinya wacce ita ma bata fi a rene ta ba. Ina za ta wani iya kula da Hayat? Wallahi yau zan kafa mata sharuɗa, bayan ya gama jinya dole ne ya bar estate da matarsa, domin estate sabida haya mu muka gina shi, muka yi shi ba don dai kanmu ba. Ta yaya tsabar ƙasƙanci kamar Hayat ta zuga shi ya ware kansa ya je yana zama tsakanin 'yan hayansa, bayan duk gidajen da muke da shi a unguwar nan guda domin kanmu da zuri'armu ne, har ma da jikokinmu? Duk 'yan uwansa har mata kowa na zaune a shahararrun gidaje, amma shi kaɗai ya je yana zama a wancan gidan. Banda ina sane ita ne ta zuga shi ya ƙi aiki da kamfanonuwanmu ya je yana aikin gwamnati. Wallahi a wannan karon za mu saka ƙafar wando ni da ita. Duk suka ce gaskiya ne, tana son raba mu da Hayat ne ya koma gunsu a Najeriya ya je ya shiga talauci. Da haka suka fito har an saka Hayat a mota, asibitin su suka ɗunguma asibitin su da shi. Suna isa aka kai shi nasu special ward, inda Abu Nur ya fara neman layin Momi na Iran baya shiga, ya shiga na Najeriya, ya ji ya fara ringing, ya sa handsfree. Tana shirin fita ofis ta ji wayar ganin Iran kuma uncle ɗin Hayat. Cikin fargaba take kallon wayar har ta kusa tsinkewa kafin ta ɗaga. Sallama ta yi, nan ya ce, Ina shekaran jiya kina nan, yaushe kika wuce ko sallama babu?" Ƙirjinta ne ya fara dukan uku uku. Ta aro jarumta ta ce, "Matar Hayat ce aka yi mata rasuwa muka taho." Ajiyar zuciya yayi ya ce, "Ok, to muna asibiti." Nan ya bata labarin duk abin da ya faru. Tashin hankali ta furta, "Zan biyo jirgin yau komai dare, Allah ya kawo ki." Ya ce amin, ya tsinke wayar. Hawaye ta fara sosai, wato bayan ya sauke mu ne ita da Mami. Kallon agogo ta yi, ga Salmanu shi ma bai zo aiki ba, bai kuma kira ba. Ya rama babansa ne ya sa ya sauke su a school. Kiran Salmanu ta jefa, bugu ɗaya ya ɗauka, sai ma yanzu ya tuna da aiki. Gashi yanzu 10. A zaune suka kwana. Gaishe ta ya fara yi, jin muryarsa a dashe kuma har cikin ranshi a hankali yake ta tambayar shi. Nan ya bata labarin abin da ya faru tunda suka bar gidanta. Ajiyar zuciya ta yi ta tsinke call ɗin, ko sallama bata masa ba. Zama ta yi a dakalin barandanta. Kanta ya yi zafi, tana tambayar kanta me ke shirin faruwa. Hayat na tsakanin rayuwa da mutuwa, Mami ma haka, wanda tabbas yanzu ta gano halin da Mami ta shiga kafin su bar Iran. Tabbas soyayyar da take wa Hayat ta gaskiya ne, wanda ta riga kowa sani yana cikin mummunan hali. Hawaye ta share. To yanzu ya za ta yi? Ta sani ko da za ta nema wa Hayat auren Mami gun babanta, ba zai taɓa bayarwa ba. Ko Salman idan ya san Hayat ɗan shi ne iyaye da kakanni, ba zai taɓa bari ƙanwarsa ta auri Hayat ba, domin shi ma ƙarya ta masa har ya yarda. Miƙewa ta tana kiran mijinta, ta sanar masa halin da ake ciki. Ta ce masa za ta wuce Abuja, ba za ta rasa fly ba Allah ya tsare, ya ce. Suka sallama, ta shiga ta fara shiri cike da fargaba ko yaya za su ƙare da dangin Hayat da kuma dangin waye ne kenan. Sai kusan 11 dokta ya shigo, ya kira Salman ya ce su je ofis, ya bisa. Bayan sun wuce, Goggo ta ce, "Yaya, ana sallaman su daga nan za mu wuce Kinkinau ni da Mami. Yau ce ranar da Baba ya bamu, ni kaina bana son mu ƙara samun matsala da shi." Ya so su ƙarasa jinyarta a can. Ajiyar zuciya mama ta yi ta ce, "To Asma." Nan suka ci gaba da yin shiri, sun yi tagumi suna jiran fitowar Salman daga gidan. Dakta a ofis, dokta ya ce wa Salman ya zauna, ya zauna, ya kuwa zauna. Dokta ya fara masa bayani: "Daga binciken da muka yi na ƙirji da ƙanwarka ke fama da shi, ba komai bane illa damuwa da ke shirin hassada mata ciwon zuciya. To za mu fara kula da ita, in dai ta kwantar da hankalinta kuma ana kiyaye hayaniya cikin damuwa, to za ta warware. Sai zafin jiki shi ma za ta warware a hankali. Magani bai yawa, bari mu bata magani sai ta sha ta samu hutu. Da gobe, eh, lab ba su aiki yanzu, sai dai gobe in Allah ya kai mu za ku dawo da ita, za mu ɗibi jininta a yi mata gwaje-gwaje." Ajiyar zuciya Salman ya ce, "Yanzu Baba, babu yadda za a yi kenan a yi wani aikin nan?" Eh, ya ce. Ɗan rubutu ya gama ya ba wa Salman ya ce, "Ka saya mata waɗannan magungunan, hutu ne before Monday sai mu san sauran magungunan da suka kamata." An Salman ya yi godiya ya fito. Nan ya sanar wasu mama, ya ce su je su riƙo Mami. Goggo har jikinta na rawa suka ƙarasa wall ɗin da mama, suka cicciɓo Mami suka fito har mota, inda Goggo ta ce su sauke yaya a hanya ta ƙarasa a Nafe, mu mu wuce Kinkinau gudun matsala da babanku. Salman ya so gardama, ya tuna gaskiya ne, kada ma su je su fara zargin wani abu. Don haka ya kawo mama har kusa da gida suka sauke ta suka wuce Kinkinau. Wannan kenan. A Kinkinau gidan ne cike manya da yara, har an fara hidimar ɗaurin auren Mami da Sabuwan. Mota ta shigo gidan. Salman bai yi mamaki ba, sanin duk danginsu dama babu wanda baya son auren Mami da Safuwan. Gyarawa yayi faki ya fito. Gwaggo ta riƙo Mami suka nufi cikin gidan. Nan cousin ɗinsu mata sa'o'in Mami suka fito suna tambayar lafiya. Gwaggo ta ce zazzaɓi ne ke damunta tun kan mu dawo, sai kuma da muka iso ya haɗu da gajiya. Haka duk aka ɗugunduma zuwa cikin gidan. Iyayensu mata duk suna gidan. Nan aka miƙe ana ta oyoyo aka shiga babban falon gidan. Fauza da Lela da Hajara duk su ne suka tashi tare da Mami, suna ABU, suna nan suna karatu. Kwantar da Mami aka yi kan kujeran falon, aka fara gaisawa da Goggo da aka kawo mata ruwa da drinks, inda ta faɗa musu daga asibiti suke tun jiya da suka shigo. Aka kwantar da Mami aka fara jajanta mata. Maman Safwan duk suna gun, inda Fauza da Laila tuni ta je ta sanarwa Baba isowar su Mami da kuma halin da Mami ke ciki. Ya ɗan yi jim kafin ya ce, "Na gwaggon naku take?" Fauza ta ce tana ciki. Ya ce, "Ku je ku kira min ita." Suka miƙe suka fita suka faɗa wa Goggo. Ko da ta iso falonsa suka gaisa, yake tambayar ta, ta faɗa masa abin da ta faɗa wa iyalan nasa. Ya yi shiru kafin ya ce, "Tun da haka Likita ya ce, "To babu damuwa, in ya so lokacin ma sai mijinta ya kai ta." Kallonsa ɗai ya gane me take nufi, wato a hakan za a yi auren gobe. Murmushi ya yi ya ce, "Asma'u, baki fahimce ni ba ko? Zazzaɓi ai ba zai hana ibadar Allah ba. Gidan mijinta, ko da gidan mijinta take, zazzaɓi zai iya kama ta kuma zai iya mata duk abin da ya kamata. Za ta zauna a nan zuwa na wasu 'yan kwanaki, idan ta warware da kyau sai ku kintsa ta ku kai ta gidan mijinta, saboda na ji 'yan uwanta mata wai sun shirya musu walima. Allah ya ba ta lafiya, ya ba su zaman lafiya." "Amin," ta ce murya a raunane, tana mamakin taurin kai irin na mutumin nan. Shi ko a ransa ta rasa shin wasu mutumin nan wani iri ne gaba ɗaya haka, ko dai dama shi haka halinsa yake tun fil azal. Da haka ta masa sallama ta fito ta koma. Mami har ta sha drop tana bacci, don haka ta yi wa mutanen sallama ta wuce gida akan sai gobe za ta shigo kafin ɗaurin auren. Suka ce to. Zuciyarta fal tunani, inda ta yanke hukuncin zuwa ganin mami, momi, sorry, momi kafin ta wuce. Sai dai Salman ya ce mata momi ta wuce Abuja. Shiru ta yi shi kaɗai, ko shi bata gaya masa dalilin ta nan zuwa kallon mami ba. Haka suka wuce gida, kowannen su zuciyarsa cike da tunani har suka iso. Wannan kenan. Hayat bai farfaɗo ba har lokacin da hankalin danginsa ke matuƙar tashe, musamman ganin wai matarsa bata tare da shi a irin wannan mawuyacin hali. Yana iya ko kai ya kamata a yau ko a yanzu in ce tana tare da shi, tana bashi kulawa na musamman. Ai ko da babanta ne ya rasu ba wani ba, ya kamata a ce ta bar wajen zama makokin ɗin ta zo gare sa. Duk suka ƙara jin mamakin rashin zuwan matan nasa. Wannan kenan. Safwan kamar zai tashi sama don farin ciki, sai dai abokansa na danne sa akan kada ya nemi mami har sai gobe da yamma bayan ta zama mallakinsa. Ganin sun daɗe ba su tare, ko da WhatsApp ya mata magana ba ta amsawa tun bayan rabuwansu. Haka ma mamarsa ta faɗa masa, sabida ta ce dare wajen ƙarfe 3 AM ne mami ta farka. Wata gwaggonta, Gwaggo Hanne, ta riƙe ta za ta raka ta toilet. Yanayin mugun zafin jikin mami ya ba ta tsoro, sai dai ta kalle ta ta ce, "Mu je ki ɗan kwara ruwa sanyi, za ki ji sauƙin jikinki." Har toilet Gwaggo Hanne ta raka ta, ta yi wanka inda ta ƙullo mata ta zauna kawai shiru. Masifar jiri take ji har lokacin pound tana samun bacci ga maranta da ke damunta da ƙullewa sosai sosai. Hannunta ta kai a hankali tana shafa sarƙar ta. Bata fatan ta taɓa, bata fatan ta cire sa sai ranar da za ta shiga kabarinta. To amma ya za ta yi da Safwan ranar da tsautsayi ya sa ya gane? Rinsa idanunta ta yi tana furta ba za ta taɓa barin wani ɗa namiji ko wane ne ya taɓa ta ba idan har ba Safwan ba. Ta zauna ta gwammace ta zauna babu aure, domin kuwa ita yanzu haka ma take so, in dai ba Hayat ba to ta yafe aure ko da waye ne, gara ta zauna ita kaɗai. Ta saki hawaye mai ɗumi tana ƙara shafa sarƙar amaranta da ta daɗe kafin da ƙyar ta yi wanka ta fito sanye da kayanta da ta shiga da su. Ta koma Goggo ta bata tea, da ƙyar ta sha kafin ta sha magungunanta ta koma ta kwanta, duk da ita ma ba baccin take ji ba. Ta yi kenan duka duka ɗan Bello, ni ma a nan zan dakata, mu haɗu a na gaba domin mu ji yadda za ta kasance. Na gode sosai, ina ku ɗan Bello. Sannan kuma ga wanda ya kasance baƙo ne a cikin channel ɗina mai suna Taskar Ɗan Bello, TV. Please and please, kada manta da subscribing da kuma danna mana ƙararrawa. Ta haka ne da zaran an ɗora sabon shiri mutum zai gani. Na gode sosai, ni na kuɗan Bello.